قام التون.
Ya kamata ba a ce wari a ce
لا إله إلا هو إليه المصير. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين.
ba wani kawaici a ciki, in dai an ga abin da bai dace ba a yi musu ba zai yi su su tirsasa mu mu abin da suke so mu kuma ba za su yi abin da ya kamata.
Gaskiya gaskiya.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، yawa ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna kara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kudurarsa da ya da amincewarsa ya kaddare saduwar mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Khulafa Rashidun.
An ɓata ma ka zubo ka zago
Ba don komai ba illa dai gabatar da tafsiri na wannan shekara, yau 1 ga watan 9, watan Sha'ban, watan Ramadan kai, na shekara ta 1443, wanda hakan ya yi daidai da 2 ga watan 4, watan April na shekara ta 2022
A Ramadan. Biyu.
Da biyu.
Miladiya. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wannan shine babban godiya da za mu yi wa Allah subhanahu wataala. Saboda me yasa? A bara akwai wanda aka yi wannan tafsiri da su, amma bana Allah ta'ala bai kawo su ba.
Allahu akbar.
Mun rasa wasu manya-manyan mutane a garin nan na Agege
Allah.
da masu taimakon musulunci wanda mun san su, ina Abu Bilori, ina Abubakar Garban Jabo, ina Abu Sahe, duka waɗannan a bara an yi wannan karatukan da su, amma Allah ta'ala bai kawo su ba.
Allahu.
Kaga mu da Allah ta'ala ya kawo mu, ya ba mu aron numfashi ne, sai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa iz ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Abu na biyu, yan kwamitin da suke gudanar da wannan tafsiri, Allah ta'ala saka musu alkhairi. Al-adab al-mufrad na Imam Bukhari sai da yabi babu fadl Allah as-samad, sai ka hadisi na Jabir, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Duk mutumin da bai gode wa mutum ba, ba zai gode wa Allah ba.
Mutane.
Ma'ana idan mutum masa abu bai saba godiya ba, wata ran Allah ma zai masa ba zai gode masa ba. Zaka wannan kwamiti da suke tallafa wannan tafsiri, muna muku addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala saka musu alkhairi. Abin da kowa ya fitar, Allah ta'ala mai da dubu. Sannan abu na uku, fadilar shaykh da ya taso daga Kano ta Kanas ya zo nan saboda ya zo ya karantar da mu. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da Allah masa, Allah ta'ala saka masa alkhairi. Ya bar mu iyalinsa, amma wannan karan bai bar iyalinsa ba ko?
Ba ba komai, ba zafi.
Eh, wannan karan ya taho da su, saboda na ba da wata shawara cewa yi kwance-kwance, kafar dama a buga mutanen Kano, kafar hagu a riƙe ta. Amma kaga tunda ya zo da iyalinsa, kaga magana riƙe kafar hagu kaga wata taso ba, mutane yi ga muku dubara. To muna da ƙwallon farko Allah ya saka malam da alkhairi, shi da alaran masa. Sannan a ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da malam ya karantar da mu wannan kwanaki. Allah muna roƙon ka girman za ka dan kuɗin ka zan ba ka ba mu iko wazantu da abin da za mu saurara daga malam, ko malamin da zai karantar da mu, Allah ta'ala sanya a mizani. Allah ya taimake mu, ya taimake musulunci gaba da ya kara gafarta mana kurakuran mu.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani jawabi? Ya isa to shi ke. Allah ma kai zaka dan karanta mana wasu ayoyi kawai sai in yi bayani.
To, din na ga dama? Aka ce, ni ban san a inda zan ajiye shi ba.
Ya sa shi inda ya saba.
Shi ne mai magana.
Ba jikin wata igiya. Oke, kuma shine mai ran.
Eh, kuma shi ne mai muryan ai.
Halas.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، حشرت.
وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطيع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Al-Khulafa'ur Rashidun, wanda yake unguwa ko garin Agege a cikin jihar Ikko, cibiyar mulki ta da a ƙasar Najeriya. Don gudanar da tafsirin Ramadan, tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin uwar ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Lagos, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya. Lallai Allah subhanahu wata'ala shi ya cancanta a godewa, kuma shi ya cancanta a rusuna gare shi don neman alkhairi, tare kuma da neman tsari daga dukkanin sharri. Kamar wasa a yau wata 12 kenan ko 11, wannan na 12 rabonmu da wannan majalis. Amma kamar yadda shugaban majalisar malamai Malam Abubakar Taraba, wanda ya gabatar da jawabi kafin ni, ya gaya mana, Allah cikin ƙaddarawarsa gashi mun sake haɗuwa duk da tsawon lokaci da muka ɗauka, amma kamar ƙiftawar ido saboda yanayi na saurin lokaci wanda kowa ya san a yau ana fama da haka. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqarubuz zaman, lokaci zai mammatse, zai zama kusa kusa.
Yawwa, wannan insha
Kwana ɗaya abin da ya faru a shekara sai kaga kamar bai fi wata ɗaya da ya wuce ba. Ga rashe-rashe da yawan mace-mace da Allah subhanahu wata'ala ya jarabci mutane da shi, wanda wannan ma yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Abin da muka manta wanda sai mun yi dogon nazari mun koma zuwa ga littafi za mu tuno shine kan wace aya muka tsaya. To insha Allahu madaukakin sarki gobe za mu tuno kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya da. Dangane da karatu na mata wanda ake gabatarwa shi ma a wannan majalisi mai albarka a ranakun mako baki ɗaya, in ka cire ranar Juma'a a baya kuma da safe, to a wannan lokaci za a da mun samu sauyi ɗan kaɗan. Sauyin da za a samu shine a madadin karatun yana gudana sau 6 a sati, yanzu zai koma gudana sau 4 a sati, wanda zai gudana in Allah ya so ya yarda a ranakun Asabar da Lahadi da Litinin da kuma Talata. Kuma kamar yadda su iyaye mata sun sani, in ban manta ba a karatun su mun tike da cikin suratu, a ƙarshen suratu Yasin mun shiga cikin suratu, ba mu shiga ba?
To mun tike da ƙarshen suratu Yasin, da haka in Allah madaukakin sarki ya kai mu za mu fara karatu a farkon sura kenan. To sai kuma karatu na yamma na masallacin Abbasiya, wanda shi ma a wancan shekara aka fare shi, kuma ana gudanar da shi sau 6 a sati.
Sau bakwai.
Sau 7 kai, shi har da ranar Juma'a. To amma a wannan karan shi ma za mu rage masa adadi. A madadin a ce ba za a yi ba duka, an nuna mana mahimmancin karatun da kuma alfalunsa, wanda wannan yasa dole aka ci ƙarfinmu, dole mu yi shi. Saboda abin da mutane suke so kuma na alkhairi bai kamata a ce mu kuma mun cije mun ƙi yinsa ba. In ba dan haka ba, mu da abin da muka zo da nufin yin sa a wannan shekara shine tafsiri guda biyu kaɗai. Ba za mu yi tafsirin yamma ba, wannan mun riga mun yi azama akan haka. Amma daga diran mu ɗazu zuwa yanzu aka ci galaba a kanmu. Kuma abin da muka hanga, duk da an wayar mana da kai mun fahimci cewa abin ba haka ba ne, shine tsakanin masallacin Abbasiya da wannan masallaci sai nake ganin kamar sun yi kusa. Amma sai ake nuna mana bambancin yanayin unguwannin. Can ta yi cikin unguwa, kuma ko a Kano mun sani karatuttukan cikin unguwa mafi yawanci ba maza ke amfana da su ba, duk da maza ake ba. Amma mata da suke cikin gidaje su suka fi amfana da karatuttukan cikin unguwa. Shi namiji duk inda ka je yana iya takawa ya bi ka, amma su irin waɗannan matan ba ko ina suke zuwa ba, saboda uzurrukansu na mata da kula da iyali da makamancin haka. To wannan kenan. Na biyu, da abin da yasa muka ce ba za mu yi karatu guda biyu ba, kamar yadda na san wasu ku sun ji, saboda gani nake kamar fuskokin da muke rayuwa da su a karatun yamma su dai kuma muke rayuwa da su a karatun dare. To amma dai duba da wancan uzuri da aka faɗa da kuma cewa akwai waɗansu waɗanda sukan samu damar zuwa na yamma amma ba sa iya samun zaman zuwa na dare, kar mu hana musu alkhairin. Wannan yasa dai mun yadda insha Allah za a yi karatun yamma shi ma a masallacin Abbasiya kamar yadda aka saba, amma ba kwanaki 7 na sati baki ɗaya ba. Shi kan za mu yi shi ne insha Allah a ranar Laraba, Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi.
Alhamis.
Da haka zai zama shi ma kwana 4 kenan a sati a madadin kwana 7. Larabawa suna da hikimar zance, suka ce ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko wa bil aksi ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu. Ma'ana abin da da Hausa zaka ce da babu gwanda ba daɗi, da a rasa duka gwanda a samu abin da ya samu. Fatan mu Allah madaukakin sarki dukkan waɗannan karatuttuka da za mu gabatar, Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi a cikin su. Allah ya mana jan gora a cikin su. Allah ya mu'mini yana iya amsa sunan musulmi, musamman inda aka kira ɗaya ba a kira ɗayan ba. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to hadda musulmi yake. Haka idan Allah ya ce innal muslimina bai ƙara da mu'minina ba, to hadda mu'minai yake. To amma abin da za mu lura da kyau a nan shine kenan Allah yana so ya ce mana sharaɗin kayi azumi a karɓa sai in ka zama musulmi, domin maganar azumi ta musulmi ce. Da yawan mutane kuma a yau suna cikin musulmi, wasu ba su ma san menene musuluncin ba sai sunan kawai. Da yawan mutane a yau zaka tarar ane musu kallon musulmi, amma wallahi ba ma musulmin ba ne ba. Ba abin da ya haɗa su da musulmi sai gari, ila sai makautakar gida, ila sai suna, amma ba haƙiƙanin musulmi ba ne ba.
Mai suna.
To ashe kenan duk lokacin da watan Ramadana ya tunkaro, mutum yana buƙatar ya jaddada imanin sa, ya jaddada musuluncinsa kafin ya fara ibadar azumi. Domin kar ka je kana ta yin abin da yake aikin baban giwa, abin da a ƙarshe ba za ka mora ba, abin da a ƙarshe ba ma da kai ake ba. Musuluncin nan da muke gani da imanin nan yana da ƙa'idoji, yana da dokoki. Matuƙar baka cika ƙa'idojinsa da dokokinsa ba, kai ba shi ba ne. Musuluncin nan da imanin nan da muke ji da gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kodewa, yana gogewa kamar yadda tufafi yake kodewa zanensa ya goge. Dole ne sai ana sabunta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jaddidu imanakum fa innal imana la yakhlaqu kama yakhlaqu washyu thawb. Ku rinka sabunta imaninku, domin imani yana tsufa kamar yadda zanen riga ko zanen yadi yake Tsufa, ya goge, ya zama ma babu shi. Da haka lokacin duk da watan Ramadana ya tunkaro, farkon abin da ya zama wajibi ga musulmi yayi shine jaddada imaninsa. Shin ni kwaɗin nan musulmi ne? Shin menene mutum yake yi ya zama musulmi? Ina yi. Shin menene abin da dole musulmi sai ya guje su sannan yake amsa sunan musulmi? Na guje su din? Ina fata an fahimci wannan. Sannan ka sani azumin watan Ramadana wajibi ne, ba wai ganin dama a yi ba ne ko kar a yi. Allah ya ce kutiba, an wajabta. Malamai suka ce duk abin da Allah ya ce an wajabta, yayi amfani da lafazin kutiba ko kataba ko wa katabna, to yana nufin ya riga ya zartar kuma ya rubuta rubutun da babu canji. Domin manzo Allah ya gaya mana ka'idar Allah, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Duk abin da Allah ya rubuta zai faru a duniyar nan ya riga ya rubuta shi, na wajibi da na farilla da na mustahabbi, kuma hatta rubutun da aka yi din ya bushe, alƙalamin an ɗauke daga kan takardar. Da haka babu sauyi. Azumin watan Ramadana wajibi ne. To sai Allah madaukakin sarki wani salo na hikima da rarrashi da kwantar da hankali, sai ya ce kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. Hikimar Allah ya ce mana an wajabta wa waɗansu azumi kafin mu, malamai suka ce rarrashi ne. Domin a ɗabi'a ta ɗan adam, kamar yadda na san mun sha faɗa a lokacin karatu a baya, ɗan adam yana da wata ɗabi'a, ko annabi ne shi, idan abu shi kaɗai ya samu na rashin daɗi, to zafi biyu yake ji, zafin abin da kuma zafin kaɗaici. Amma abu komin rashin daɗinsa in ya same ka ya samu wani, to zafin yana raguwa.
I know.
Shine abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa Kaka.
Kaka.
In ka ji abu ya same ka, ya samu wani, ya samu wani, sai ka ce ashe ma ba ni kaɗai ba ne, da ɗan sauƙi. Amma yanzu da za a zo a baka wani mummunan labari a ce abu kaza ya same ka kuma kai kaɗai abin ya samu, to wannan kalmar kai kaɗai ɗin tafi abin ciwo. Sai ka zo ka tsani kanka da kanka. To shi yasa za ku ga Allah subhanahu wataala sau da dama a Qur'ani yake rarrashin annabi, duk wata cutarwa da aka yi masa sai ya ce ba kai aka yi wa kai kaɗai ba, kafin ka an taɓa yi wani. Fa in kazzabuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. فإن كذبوك فقل
Faqad kuzzibat rusulun min qablika ja'u bil bayyinati.
Fa in kazzabuka kuwa.
To.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Laqad sami Allahu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Je ka.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ubangiji subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyi yana rarrashin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana ce da shi fa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika. Ai sun ƙaryata waɗansu manzannin kafin ka, ja'u bil bayyinati, wanda sun zo musu da hujjoji mabayyana, waz zuburi, sun zo da littattafai, wal kitabil munir, kai har ma da littafi mai haske. Ma'ana dai annabi ba shi kadai aka fara ƙaryatawa ba, duk da hujjoji da ya zo da su, duk da yankan hanzari da ya zo da shi, duk da dalilai waɗanda ko dutse bai kai su kafuwa ba a kan ƙasa da ya zo da su. To haka Allah ya ce ma yuqalu lak, ba za a gaya maka wata magana ba illa ma qad qila lirrusul min qablik, face an taɓa gaya wa wani annabi irin wannan magana kafin ka. To hikimar wannan shine dai rarrashi da kwantar da hankali. To irin wannan salo shi Allah ya amfani da shi da ya ce da mu kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗansu kafin ku.
Kama
Da haka idan kana jin zafin azumin nan kuma kana jin ai dole ne, to jin zafin ba kai ka fara ba, kuma jin cewa dole ne ba a kanka aka fara ba.
Da haka wannan kaga kamar rarrashi ne.
Na'am.
To sannan Allah subhanahu wataala ya ce la'allakum tattaqun, mun wajabta muku azumin nan ne don ku samu takawa. Kalmar takawa shine abin da ake fassarawa da Hausa da cewa tsari. To tsari daga me? Malamai suka ce tsari daga sabawa Allah. Domin mafi girman abin da ke jan mutum zuwa ga sabawa Allah abu biyu ne, baki ne ko farji. Baki ta hanyar sha'awar abinci, farji ta hanyar sha'awar biyan buƙata. To azumi ko waɗannan abubuwan yake karyawa. Yana karya sha'awar baki, yana karya sha'awar farji. Waɗansu malaman suka ce dan ku samu tsari daga wuta zuwa aljanna. Tsari daga wuta wacce sako ke kaiwa, zuwa aljanna wanda ayyukan da'a ke kaiwa. To azumi yana taimaka maka wannan. Ya tabbata cikin hadisin da Al-Hafiz al-Munziri ya fitar, hadisin Abu Umamah al-Bahili Sudi ibn Ajlan, Allah ya kara masa yadda. Yace na ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dullani ala amalin yudkhiluni al-janna. Gaya min aikin da zan yi in shiga aljanna cikin sauƙi. Sai manzo Allah ya ce alayka bis-sawmi fa innahu la idla lah. Kai riko da azumi bai da sa'a cikin ayyukan da suke kai mutum aljanna cikin sauƙi. Domin yawancin abin da suke zamewa mutum alaƙaƙai su hana shi shiga aljanna na sha'awar baki da sha'awar farji, to azumi yana karya masa su. To haka nan malamai suka ce dan ku samu tsari daga cututtuka ku samu lafiya. Domin azumi hanya ce sosai ta kiwon lafiya, hanya ce sosai ta yaƙin cututtuka.
Na'am.
Dan mafi yawancin cututtukan da suke shiga jikin ɗan adam ci ne ko sha. Abinci ke kai masa su ko abin sha. To rashin yawan ci da rashin yawan sha yana karanta cututtuka a jikin ɗan adam. Shi yasa ma Larabawa suke da karin magana su mu tasufu, ku rinka yawan azumi za ku samu lafiya. Duk mutumin da ke yawan azumi da wanda baya azumi ba lafiyarsu ɗaya ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ayyaman ma'dudat.
Ayyaman ma'dudat.
Azumin nan dai kwanaki ne kididdigaggu. Domin idan ka hada wata ɗaya da wata 11, wanne ne kaɗan wanne ne mai yawa?
Ɗaya ne kaɗan.
Wata ɗaya ne kaɗan. Shi yasa Allah ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu. Domin in ba watan Ramadana ba, ba watan da ya zama wajibi sai ka azumce shi. In baka kowane azumi sai na Ramadana, insha Allah zaka shiga aljanna in dai ka kiyaye shi. Domin duk mutumin da ya tsaya wa farillai ya kula da su, ko baya nafila zai shiga aljanna. Ya zo a sahih Muslim hadisin Sufyan ibn Abdullah, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay, a adkhulu al-janna? Qala na'am. Yace ya ma'aikin Allah, ba ni labari, in na yi sallolin farilla kadai ni ba ruwana da wata nafila, na yi azumin Ramadana kadai ni ba ruwana da wani na nafila, na kiyaye halal gwargwadon iko, na guji haram gwargwadon iko, zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Shi yasa Imam Bukhari yayi babu, ya ce babin duk wanda ya takaitu da farillai kadai ko baya nafila zai shiga aljanna. Domin ko a lahira in ka ji ana neman nafila to farilla ce ta samu matsala, amma matuƙar farillar ka ta cika to baka buƙatar nafila. Da wannan nake jan hankalin mutane a wannan wata mai albarka, akwai ayyuka na nafilfili da yawa da ake samun lada, amma kar mu yadda su mantar da mu ayyuka na asali na farilla. Akwai sallolin tarawihi, akwai sallolin tahajjudi. Wani sai ya fi bawa tarawihi da tahajjudi muhimmanci sama da sallar asuba, la'asar, magriba, isha. In baka tarawihi baka tahajjudi, matuƙar ka tsare asuba, azhar, la'asar, magriba, isha akan lokaci, ya isan maka. Amma ƙara waɗannan nurun ne ala nur. To shi shedan idan ya san ba zai hana ka farillar ba, sai ya kautar da hankalinka daga ita, ya sa ka ne mata rukun sa kai na kashi, sai ya sa ka fi kulawa da nafila. To a nan ma ya shaka musalla ta dan sakwato. Da haka ka kiyaye kada shedan ya shaka musalla Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye.
Kan banza.
Ubangiji ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ƴan kaɗan. Kada mu yadda mu ƙosa da ibada a cikin waɗannan kwanaki. Kada mu yadda wani abu na shedanci ya ɗau hankalinmu a cikin waɗannan kwanaki. Mu tsaya mu ribace su, mu yi abin da ya kamata. Mu tsaya mu yi karatun Qur'ani da yawa. Mu tsaya mu yi sallolin farilla a kan lokaci, mu haɗa da nafilfili, mu yi sadaka, mu yi kyauta. Kada mu yadda waɗansu abubuwa da maƙiyanmu suke tunkaro mu da shi su ribace mu da shi a wannan wata na wasanni da shagaltuwa da wani abu ya ɗauki hankalinmu. In ban da shedanci da makirci na maƙiya, Ya za a ce lokacin buɗe baki, lokaci mai tsada, lokacin addu'a, wai a ce an dawo da wani shiri mai dogon zango a lokacin? Saboda an san yawancin mutane suna gindin talabijin a lokacin, suna suna cin abinci. To bari a ɗauke hankalinsu, miya ta ja nata rabon, magi ya ja nasa kasan, su kuma shedanu su ɗauke kwakwalwar. Kuma lokacin takaitacce ne, bai da yawa. A madadin ka tsaya kai addu'a, kana da damuwoyi da yawa a rayuwa, kana da buƙatu da yawa a wajen Allah, kana da matsaloli da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walisa'imi da'awatun mustajabatun inda fitrihi. Mai azumi yana da addu'ar da ake karɓa masa musamman a lokacin buɗe bakinsa. Ba kuma ana nufin ka tsaya kai ta addu'a ka ki shan ruwa ba, ka sha ruwan kuma ka haɗa da addu'ar. Da haka ya ƴan uwa, mu tsaya mu mai da hankali, lokaci ba zai bar mu mu ɗauki abubuwa daki-daki, musamman waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanto mana su, a ce sai mun fassara su duka ba. Amma dai Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ya san kima.
Ya san ki.
Kuma kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Kun ga dai wata hikimar Allah, kafin mu fara wannan jawaban sai da aka gaya mana waɗansu sun mun mutu. Kuma shekarar da ta wuce muna tare da su. In ta kamar ka aikin alheri, kai ka san wani da ya mutu kila ya fi ka. Amma alherin nasa da yayi bai sa Allah ya ƙara masa ya kawo yau ya sake yi ba, saboda lokaci ya riga ya yi. Shi ka'idar Allah, rayuwar ɗan adam kamar minti ne na agogo, da lokaci ya cika ya cika kawai, babu ragi babu daɗi. In alherin ka ne yayi yawa, in saura minti ɗaya ka aikata wani alheri ajalinka ya cika, Allah baya kwaɗayin wannan alherin naka ya ce a ƙara ma minti ɗaya, wallahi tafiya za ka yi. To ballantana kuma sharrin ka yayi yawa, ka yi tsammanin za a ƙara ma, ba za a ƙara ma komai ba. Duk alherin ka, duk sharrin ka, kar ka yadda lokacin mutuwa ka yayi ba ka yi abin da ya kamata ba, domin da lokaci yayi ya lokaci dama ta wuce ta ƙare. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon amfani da wannan dama da ka ba mu. Allah ka sanya mu cikin bayin da ake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin waɗanda za su yi ayyukan da za ka karɓa. Allah madaukakin sarki ka nisanta mu da dukkan wani sharri da bala'i da sharri da hau da musibar da za ta sami asara cikin wannan wata mai alfarma. Ya ƴan uwa, watan azumin Ramadana makaranta ce. Duk wani ɗan makaranta da ya sha karatu akwai jarabawa, kuma bayan jarabawa akwai sakamako, ko na nasara ko faɗuwa. To haka Ramadana yake. Dole yanzu karatu muke yi, karatu ta fuskoki da dama. In za a rinka gaya maka Ramadana yana koya kaza, yana koya kaza, yana koya kaza, sai ka sha mamaki. Ramadana ko ba komai yana koya maka tsarin ci da sha. Bambancin dabba da mutum, tsarin ci da sha. Ita dabba ko da yaushe ci take, ko bacci take ci take. Domin dabba tana da wani abu da ake ce masa tuƙa. Shine bayan ta ci abinci a lokacin abincin, kuma tana aje wani shi kuma na lokacin zaman kawai ne ai ta taunawa. Saboda ciki aka kawo duniya. Amma ɗan adam yana sanin akwai lokacin ci, akwai lokacin da ba na ci ba. Ramadana yana koya maka haka. Kuma shi zaman lafiyarka yana cikin haka. Kuma masana kiwon lafiya sun tabbatar da cewa ba lokacin da abinci yake wa ɗan adam amfani a jiki sai in yana buƙatarsa. Amma duk lokacin da kake ci ba yunwa kake ji ba, ba buƙatar abincin ba ce, to cuta kake ci ba abinci kake ci ba. Ba lafiya kake shigarwa ba. Duk yadda abincin ya kai da zamansa vitamin yana ƙara kaza, yana ƙara kaza, in dai ba yunwa kake ji ba kake ci, to ba ƙara ma zai ba, cutar da kai yake yi. To Ramadana yana koya mana wannan. Ramadana yana koya mana saita lokuta. Saita lokuta. Domin muna sanin lokaci kaza da lokaci kaza. Shi yasa za ku ga ko a wajen 'yan gargajiya wanda addini bai dame su ba, sun san Ramadana lokaci ne na a tsaya a kula da lokaci. Shi yasa zaka ga ai ta rigima da su tun daga ɗaukan wata. Wani in watan Ramadana ya wuce ba ruwansa da lissafin wata, amma da Ramadana ya zo an fara lissafin wata da shi, an fara rigimar ganin wata da shi, saboda shi kansa ya san lokaci ne da ya kamata a kidanya shi tun daga kamawar watan har kuma ƙarewarsa. Hikimar wannan, duk ɗan adam ɗin da bai san tsara lokuta ba a rayuwa to asara zai. In shekara miliyan Allah ya baka, in ba za ka lissafa ta ka san lokacin yin kaza da lokacin yin kaza ba, to a ƙarshe za ka wayi gari ka yi asara. Abin da magabata suka fi mu kenan a yau. A da sai ka rinka jin manya-manyan malaman musulunci shekarunsu ba sa wuce 60, 70, 60, ƙasa da haka.
40 ma.
40 ma, amma wallahi abubuwan da suka yi wa duniya a yau 'yan shekara 100 ba su yi ba. Yanzu idan ka ɗauki ƙaramin-ƙaramin cikin magabata, Imamu Suyuti, Malamai suka ce in an lissafa rayuwar Suyuti tun daga ran da uwarsa ta haife shi har ya mutu, kullun ya rubuta littafi ko ya rubuta wasu shafuffuka. Ma'ana in ka irga rubuce-rubucen da yayi ka kasa da rayuwarsa, to zaka ɗauka cewa ba wani wuni da Suyuti yayi asara. Babu. Amma yanzu kai ba wai zancen ka rubuta littafi ake ba, ka karanta ake. Shekarar ka 60 baka karanta littafi shafi 60 ba. Kaga akwai asara, babu amfani da lokaci. Kuma waɗannan mutanen da suka amfani da wancan lokutan nasu, da mu da su fa za a tsayar da mu alkiyama a mana hisabi. Su yi ɗiye 60, kai ma kai 60, amma a gwada da 60 ɗinka da tasa, za a gane bambancin tsaba da tsakuwa. To Ramadana yana koya mana amfani da lokaci da kuma sanin ƙimar lokaci. Ramadana yana koya mana kula da ibada. Dukkanin mu shaida ne, in wata Ramadana ya zo sai ka ga masallatan mu suna cika yadda ka san aljanu ne, da aljanu ake sallah. Amma wallahi da mutane ake sallah. Ba wani masallaci da zaka samu in Ramadana yayi baya cika har ya batse. Amma da Ramadana ya wuce, duk girman masallaci sai an yi da gaske kaga yana kai rabin sa, musamman sallar asuba. To me yasa? La takun ramadani bal kun rabbani. Kada ka zamo mai bautawa Ramadan, ka zama mai bautawa Allah. In ku Allah kake bautawa, to ba sai a Ramadana ba. Dan ubangijin Ramadana shine na Sha'bana, shine na Zulqa'da, shine na Shawwal, shine na Zulhajj. Kuma yadda ya ce ka bauta masa a Ramadan, haka ya ce kai masa bauta a dukkanin lokuta. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka sa mu cikin bayin da za su dace a cikin wannan wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mala'ika Jibril ya ce min Allah ya ce duk mutumin da aka yi watan Ramadana ya riski Ramadana da ransa da lafiyarsa, bai yi abin da za a gafarta masa ba a ƙarshe, to idan ya shiga wuta kada Allah ya fitar da shi. Kuma manzo Allah ya ce mala'ika Jibril ya tsare ni ya ce in ce amin, kuma na ce amin. Da aka kar ka ɗauka wannan wata wata ne na in ka so ka yi daidai, in baka so ba kai abin da ka ga dama. Ɗayan biyu ne, in kai daidai ka dace, in kai abin da ka ga dama za ka ga abin da baka so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wassalamu alaikum, sai Allah ya haɗa mu a gobe. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasin tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka da.